To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraro, a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka yi muku alkawarin gabatar da tattaunawa ta musamman da Sheikh Muhammad Nuru Khalid, babban limamin masallacin Juma'a na Apo da ke birnin tarayya Abuja, inda malam zai yi mana ƙarin haske game da batun da ya shafi amfani da na'urar nan ta POS. La'akari da yadda zamani ya zo da shi da kuma yadda matasa suka raja'a wajen amfani da wannan POS a matsayin sana'a da makamanta haka. Aka makalla, muna maka barka da wannan lokaci.
Barka da El Faruk.
To masha Allah. A malam, ina hukunci ko matsayin amfani da POS a musulunci?
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Masu kallon da sauraron mu, barkanku da wannan lokaci. Allah ya muku albarka cikin rayuwarku. Tambayar ita ce hukuncin musulunci akan yin amfani da POS. Watakila zan ɗan faɗaɗa tambayar ya zama cewa yin amfani da POS a matsayin kasuwanci. Domin asalin POS wata na'ura ce da bankuna suka samar domin taimakawa wajen mayar da al'umma ta zama mai hada-hadar kuɗi ba tare da farin kuɗi ba. Wato abin da a turanci ake kira cashless society. An yi ne don manyan shaguna ko kuma ma ƙananan su. Duk wani mai shago, in ka je sayan abu, in ba kuɗi a hannunka, ka ba da katinka na ajiya, a zari kuɗin daga shagon zuwa bankinka, kai kuma ka ga alama a baka rasiti. To sai wasu kamfanoni suka yi tunanin cewa akwai wurare waɗanda babu bankuna da yawa, da haka irin waɗannan wurare me yasa ba za a yi amfani da POS a dinga taimakawa mutane suna biyan kuɗinsu ga banki ko suna karɓo kuɗinsu daga banki, amma ta wannan ɗan shago da za a ajiye a kan hanya. Sun samu amincewa daga hukumomin da ya dace, kuma ana yi da yawa a ƙasar nan. Tambayar ita ce, meye hukuncin shari'a? Gaskiyar magana, na farko tukun, hada-hadar banki gaba ɗayanta, malaman da suka ba da fatawar cewa babu riba a cikinta, in ka duba za ga suna da dalilai, domin a hada-hada ce ta kasuwanci ba ta musaya kawai ba kamar yadda wasu suke gani. Hada-hada ce ta kasuwanci, da aka bashin da suke bayarwa bashi ne da ake kiran shi istithmar, ba istihlak ba, duk da cewa akwai 'yan gyare-gyare da za a yi in an lura da shari'a. To ala ayyati halin dai, banki ya zama larura a rayuwarmu, da aka batun ma mutum ya yi tunanin haramta shi bata taso ba. To idan kuwa banki ya zama larura a rayuwarmu, to POS ya zama ɓangare ne na wannan larura. Haka ba laifi ba ne a shari'ance wani ya zo da katinsa, ka bashi kuɗi, ka caje shi ladan aikin da ka masa. Kuma ba laifi ba ne bankin masu biya shi na cewa ya sauƙaƙa musu aikinsu. Ba laifi ba ne in an yi haka, tunda bankin sun yadda ya caji mai ajiya, mai ajiyar ya yadda a caje shi, sannan kuma babu wanda yake ƙorafi, kowa yana jin daɗin an taimake shi, an samu taradin. Daman an ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. So da haka yanzu an samu taradin.
Kuma ba zai yi mu masa hukuncin musaya ba, saboda ba musayar kuɗi ba ce. Transaction ne na naira da naira, ba wani jinsin kuɗi da ya shigo. Katinka ba jinsi ba ne na kuɗi, yana wakiltar naira ne. Da haka POS ni a wajena halal ne, kuma ba na cewa kada a samu saɓani, kuma ina so in daɗa tunatar da almajiran ilimi. Duk abin da aka ce fatawa ta shigo cikinsa, to furu'a ce, kuma babu nassi ne a kai. Kuma nassi ba ayar da na dogara da ita ba ita ce nassi ba. Malamai su koma su yi bincike. Abin da ake kira nassi shine abin da yake ya shafi abu ɗaya, bai da bakin damo, shine bai da harshen damo, shine nassi. Misali, idan aka samu magana akan biro, to nassi ne. Misali, kamar idan aka ce wa yas'alunaka anil khamri wal maisiri. Khamru sanannen abu ne, maisir sanannen abu ne. Wannan nassi ne akan haramcin khamr da maisir. Amma abin da bai zama nassi ba, wato abin da yake iya ɗaukan tawili, yake iya ɗaukan fassara biyu, to wannan shi ba nassi ba ne. Ya kamata mutane su fahimta, idan aka ce mas'ala ikhtilafiyya ce, fiqhiyya ce, ijtihadiyya ce, to don wani ya ba da fatawa ta saɓanin wani, to kada ma ka tsaya kana abin nan, sai ka duba menene a matsayar al'umma. Yanzu muna maganan 'ya'yanmu ba su da aikin yi, muna maganar ana gwagwarmayar tattalin arziki tsakaninmu da waɗanda ba mu ba. Sai ya zama na cewa ga wata hanya ta zo wacce za ta sauƙaƙa wa al'umma rayuwarsu, kuma matasanmu za su samu taro kwabo. Sannan za mu daɗa wayewa wajen ƙoƙarin shiga gwagwarmayar tattalin arziki da aka tsere mana. Kai tsaye kawai malami ya zo ya ce saboda akwai tawili kaza da kaza da kaza kawai zai haramta, ni ina ganin bai wa al'umman nan adalci ba.
To a daidai irin wannan lokaci al'umma me ya kamata su idan an samu wato jawab bayanin malamai daga ɓangarori daban-daban, kowa da irin fatawar da ya bayar? Wasu na ganin idan ba fatawar da ko wancan malamin ya bayar ba, duk fatawar da wani malami zai bayar ba daidai ba ne, ko kuma ba za su tafi akai ba. Wani kira malam zai akan irin wannan domin mutane su fahimci fatawa ta malamai da kuma yadda kowa yake kallo ko mahanga a addinin musulunci?
Na farko tukun musan adabul ikhtilaf, laduba na saɓani. In mun saɓa, me yasa muka saɓa? Idan an samu saɓani a tsakanin malamai, ladabi ga waɗanda ba malamai ba su shine kada su shiga. Baka da ala, baka da kayan aikin da za ka yi magana a kai. Kai almajiri ne kawai, don ka ji malam wane ya ce, in an kawo maka ya ce a littafin Aljawahirul Hisan na gani, in aka ɗauko maka Aljawahirul Hisan ɗin aka ce to buɗo mana wajen, ba za ka iya ba. Me naka a ciki? Da aka kai iyakacinka kawai shine abin da ya kamata ka yi, shine ka ɗauki a cikin waɗannan fatawowi guda biyu wanne ne ya fi kwanta maka hankali, sai ka je ka yi aiki da shi. Kai idan ba ahalin ilimi ba ne, to ba ka da damar yin magana akan abin da ya shafi ilimi. Kamar mutum ne ya zama yana da mota, amma shi ba makanike ba ne. Ba zai zauna yana jayayya da makanike cewa kaza ake yi in za a gyara motar can ba, ba taka ba ce motar, kai kuma ba makanike ba ne. Iya abin da za ka iya yi shine ka ce to wannan makaniken kai baka gamsu da shi ba, ba za ka kawo masa mota ba, za ka kai wa wancan. Shikenan iya abin da za ka iya yi. So da haka haka malanta take. Malanta ba aikin kowa ba ne. Yanzu abin da ya faru, mutane sun rikice.
Sai ka ji mutum yana ce ma kawo mun nassi, kuma shi bai san nassin ba. Da za ka ce masa ya ayyuhal mutakallimu innaka lamajnun, sai ce sadakallahu lazim. Ya ɗauka ƙur'ani ne, kuma cewa kai mai maganar nan kai mahaukaci ne. So da haka ya zai ce a bashi nassi wannan?
Gaskiya ne.
Kamata ya yi ya fahimci cewa shi ba ahalin maganar ba ne, ya yi haƙuri. Rashin aikin yi da ya damu matasanmu da samun yanar gizo da kuma wa'azi da aka yi ta yi ana sake ayoyi ya ba wa matasanmu dama yanzu sun shiga yanar gizo, sun zama masu ƙalubalantan ma malamai. Ya ji kaset ɗin malam wani, saboda haka idan ya zo ya ga fatawar wani malam wani to sai ya ce zai yi raddi, wanda kai ba ahalin abun ba ne. Ku tashi ku yi karatu, ku yi haƙuri, ku gane matsalolin fatawa matsala ce ta saɓani, kuma ba dama al'ummar ta haɗu akan magana ɗaya. Wannan saɓanin rahama ne ga al'umma, saboda zai sauƙaƙa mana rayuwa. Yanzu POS, duk wanda ya ce zai cire POS daga cikin zai cire musulmi daga cikin amfani da POS, ya ƙuntata mata rayuwa. Saboda akwai wurare da dama da sai ka yi tafiyar awa 2 sannan ka je banki, amma yanzu sai ga POS a wajen. Mutum yana abin nan, yana ƙauye, za a tura masa kuɗi, wani ma bai da account ɗin, sai account ɗin mai POS ɗin, sai a tura, sai je iyalinsa su karɓi kuɗin cefane. Waɗannan abubuwa mu kalle su daga mahanga irin ta ilimi. Allah ya sa mu dace.
To amin su muna godiya sosai da wannan lokaci da malam ya ba mu da ɗimbin mabiya wannan shafi da suke ta addu'o'i da fata alkhairi ga malam, muna godiya.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Sunana Umar El Faruk, kuma jagoran wannan shafi, a madadin dukkanin ma'aikatanmu da kowa da kowa muke fatan za a ci gaba da bibiyar mu. Mun gode.
Mun gode ƙwarai da gaske.